Ki dai ɗaukar mun waya ne.
A'a. Na ga kamar emergency call ne, an kira an sake kira, da na zo ma ashe MTN ne.
Kowane irin emergency ne, ina ruwanki da wayata? Me yasa bake jin magana ne? Wai ke me yasa bake jin magana ne? Wani irin kunnen kashi ne da ke ne ne?
Allah ya baka haƙuri. Dama kira ne na ji. Yau din za mu haɗu.
Da Allah da kaza, ni ba malamin Islamiyya ba. A ce kullum sai na za ku ki magana ɗaya. Haba.
A'a, me na faɗa kuma? Kai fa kace in kira ka yau za mu haɗu.
Da Allah ya shiru malama da Allah. Da ba dan na sa miki sunan MTN ba, irin sunan kamfanin nan da na sa. Shi ke da ya cikin rusa mun farin ciki na da cikin gidana na tsawon sati 2 ma ba sati 1 ba sai an yana rigima a gidana.
A'a, ikon Allah. Washin kai ne matar ko kai ne mijin? Na ka ruɗe da yawa haka, mijin Hajiya?
Kin gane? Bari in gaya miki wata magana. Mata ta baƙin kishi ne da ita. Ki daina kira na, ki bari in dinga kiran ki. Zan dinga kiran ki ni da kaina ko da safe ko da a duk irin in kika tabbatar na gida ki daina kira na. Ba daidai ba ne wannan. Kai.
Tun ranar da na kalli a labaru abin da matan nan ta aikata.
Wada dai, kar ki sakankance, ki ga sakankancewa.
Kwantar da hankalinki ƙawata. Na riga na samu maganin matsalan gidana, kuma ni zan gyara gidana da kaina.
Da kin wa kanki kiyamar laili ƙawata.
A'a, me wannan kuma ƙawata?
Saƙonki da kika ce na kawo miki. To, ƙawata na san ki. Ɗan kaɗan za ki ɗiga masa a cikin abinci don in yana ci kar ya gane. Kaɗan za ki ɗiga.
Bari dai in ɗan sa ya ji saboda taurin kai ne da shi. Wallahi taurin kai ne da shi.
Kaɗan za ki ɗiga. Ai sai asirin ya tono ki tona mana asiri.
Allah.
Wallahi ɗan kaɗan za ki ɗiga masa yana ci shi kenan.
Yasa nake son ki duk wata tuggu kin iya. Dama ina so mu yi wata magana.
Aha. Ina jinki.
Na ga kwana biyu kwata-kwata ka canja min, ka kaurace min. Lafiya dai ko?
Aisha, kamar yadda na gaya miki, akwai yar matsala ne. Actually na cikin damuwa, amma abin da nake so ki gane, ki bani dan lokuta kalilan in Allah ya da za ta wuce.
Ba komai.
Na gode.
Subhanallahi, wai dama da ni kake, me yayi zafi?
Yi min shiru da Allah. Na zo ne gaya miki kake ƙara zuwa gidana. Ba ke ba gidana, in na ƙara ganin ki a cikin gidana duk abin da na miki kika siya.
Me ne me ya kawo maganar mutuwa kuma?
Kin fi kowa sani algunguma. Ke kike zama kina shirya wa matata duk da irin duk abubuwan da za ku kashe ni. To Allah bai kashe ni ba. Duk irin abin da ke shirya wallahi Allah ba zai tabbatar da ke a kaina ba. Sai dai kare akan ku.
Ya salam, baka fahimta.
Number one person da zai iya fara iya kashe mutum in ba mata ta kashe mijinta shine yafi komai sauƙi. Gaskiya ne. Yanzu Usman da abin da nake so gane shine I'm confused. Na shiga tashin hankali, ina neman solution. I need protection da zan samu a ce na je na kai lafiya babu wani abu da ya same ni. Please. Ba wani abu. Wai mutumin nan da gaske yake ba.
Warki fara yanzu tantama yake.
Zuciyarsa na rawa.
Eh wallahi.
Ah, wa zuciya ta tayi bari saka shi a juna, ji haƙuri.
Mu dai muka san ka.
Ina? Ba ina da wallahi.
To ni na ga ina wani yake daidai shine ai gashi nan ban je ko ina ba. Ba wani maganin malamin da yake ci. Ni ka ajiye magana malam, wallahi ban san ma magana sa.
Kawai yadda ne da baka yi da wannan maganin ba tun farko, da ma zuciyarka tana rawa, shi yasa wallahi.